أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وذكر ربك إذا نسيت. A ‘yan uwa, insha Allahu mun ƙara dawowa dangane da abubuwa da muke yi a bisa hanyar hisabi. Sannan kuma muna nan muna iyakacin ƙoƙarinmu dangane da abubuwan da muka ga sun tinkaro wannan duniya a gaba. Ba fa Najeriya ba, duniya. Sai da ka ‘yan uwana, da wannan musifar ta fara zuwa kansu, da wannan kuma Allah bai aiko da tasu ba, to ga dai bugu an yi da niyyar mutum ya yi da shi da iyalansa, da niyyar ya Allah ka ƙetarar da mu daga wannan musifa, Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan bismillahi, kar kai tunanin ka saba da sunan ko mai sunan, a'a, ka yi ta 30,300, dubu uku kai, 3,333, gashi a zane, 3,333 insha Allah. Wannan idan ka yi ta, sai ka yi da bisa niyyar dukkanin wata musifa da Allah zai saukar da ita a wannan shekara, ya Ubangiji ta'ala ka kiyaye ni, ni da iyalina. Da niyyar haka za ka yi, da sauran musulmi kuma wanda dai Allah ya ba ikon yi, domin Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, idan kun tseratar da kawunanku to ku tseratar da iyalanku daga wata wuta wacce wa quduhan nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Sai da ku ji tsoron mu ji tsoro gaba ɗaya waɗannan mala'iku da Allah ya sa su suke gadin wuta, suke tsayawa a samanta suna aikata abin da Allah ya umarce su. Su fa mu sani ba sa ci, ba sa sha, ba ji, ba gani. Wani guri ma Allah ya kira su summun bukumun umuyun fahum la yarji'una, duka fa duk sunansu ne. Wani guri Allah ya ce ba sa ji, ba sa gani, kuma in suna dukan mutum makancewa suke, ma'ana ba sa sauraron hanzari in ba na Ubangiji ba. Shi yasa wani guri da suka ga azabar ta kai yadda ta kai, sai suka ce wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Sai ina, sai Allah ya ce qala innakum makisun. Mala'ikun nan suka mai musu da cewa lalle wannan wuta da suke ji a cikinta babu lokacin fita, su masu dawwama ne a cikinta. Sannan masu mulki, dukkanin labari ku daina raina shi. Akwai wata mai mulki lokacin da aka zo za a azabtar da, aka aiko mata da aike, wani mai mulki ya aika mata da aike, da ta tara 'yan fadanta, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ta ce ya ku waɗannan mazauna fada, ko ya ku 'yan fada, waftuni fi amri, ta ce ku bani fatawa akan wannan al'amari, ga leta ta zo zuwa gare mu gabaki ɗaya, saboda haka menene hanzarinku? Sai ta ce musu waftuni fi amri, sai ta ce ma kuntu qadi ata namran hatta tashhadun, domin duk da ni mai mulki ce ban kasance ina yanke hanzari da kaina ba ko wani al'amari hatta tashhaduni, har sai na shaida muku, sai na gaya muku. To saboda haka menene shawaranku ga wannan leta? Kaga ai da suka yi bincike, kamar yadda shi wancan mai mulkin yasa aka yi bincike ce sanan zuru a sadaqata am kunta minal kazibi, to gunda yayo aiken kenan. To saboda haka kaga sai da ya bincike ya aika da tashi letan. To ita ma kaga a kwanya irin ta masu mulki mata fa malam, sai ta tara su ta ce ya kuke gani? Wannan ya tashi, suka tashi suna cewa ai mu ne nan ulu ba'asin shadidin wa lamru ilaiki, suna cewa su ne ma'abota yaƙi, su ne ma'abota yaƙi mai tsanani, kuma su ne ma'abota ƙarfi. Ulu quwwatin, su ne ma'abota ƙarfi, wa ulu ba'asin shadidin, kuma su ne ma'abota iya yaƙi mai tsanani. Kaga hankali irin na mai mulki, ba irin masu mulkin Najeriya ba, waɗanda Allah ya yi su ba su da tunani, ba su da hankali kwata-kwata. Masu mulkin Najeriya mafiya yawansu ba, ba duka ba, ba wanda zai bi al'umma cikin bala'i ya tafi yana kyautata wata al'umma a wani guri, ko yana son ya burge wata alƙarya a wani gari. Wannan al'ada ce ta mutumin da ya kasance bai da hankali. Domin duk mutumin da bai da hankali, ko da yana da ilimi, to baya amfani da ilimin, ajiye ilimin yake, he ya zama kamar sallin himari ya hamilu asfara. Saboda haka ƴan uwana ku lura da wannan aya da suka gaya mata fa, amma gabaki ɗaya su ma sai suka ƙara dawa suka ce to amma wallamru ilaiki fanzuri ma za ta murina.
Ya ta ce ba haka za a yi ba. Ya ta ce abin da ba ku gane ba. Ya ta ce innal muluka iza da kalu qaryata nafsaduha. Ta ce waje alu a izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alu. Ta ce masu mulki yayin da aka fada musu ko suka tashi fada ma wata alƙarya, to idan suka tashi kai hari fa suka fada wannan alƙaryan, to mani'imta alƙaryan suke kamawa da wa'incan masu mulkin su azabtar da su, sannan kuma su kafa tasu daula. Kamar irin abin da Allah ya mana da dama wani guri Allah yana cewa laula difa'ullahi nasa ba'aduhum bi ba'abin lafasadatil lardu. Ba dan Allah yana akko wasu mutane tun kuɗe ya buge wasu da wasu ba, to lalle da barna ta yawa a ban ƙasa. Allah ya kawo da NPDP, ya kawo APC, to dai mu ba mu ga wata jam'iyya ta arziki a nan da za mu iya tunanin za mu koma kanta ba, saboda kowace ta banza ce, ba ta taimake mu ba, ba ta ma taimaki kanta ba, balle ta taimake mu ba. Saboda haka mutane mu koma kan addu'a. Wannan addu'a ga ta, duk wanda yake so Allah ya taimake shi to ya ƙoƙari ya yi in ya ga yana da hali, amma fa ba dole ba ne. In ma kana da wani lazuminka da kake, bismillah. Wannan mun yi shi ne don al'umma. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sauƙaƙa mana abubuwan da za su tsananta insha Allah.